Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Maga Kundin Ɗan Masani, karatu na 31, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada manta, a karatu na baya mun tsaya inda yadda ya samu wajen ƙananan littattafai guda biyu yake kuma bibiya, yana sake jaddada wasu daga cikin abubuwa da ya riga ya sani. Bayan ɗan lokaci sai da ya fuskanci cewa kusan kowane yanki daga cikin waɗannan yankuna na duniya zaman kansa yake, amma kuma za ka iya cewa ba zaman kansa yake ba. Wato dai a bayyane a idon duniya suna da iko su komai, amma kuma a ƙarshe dole in ta kama sai dai su karɓi umarni daga sama. Saman nan kuwa ba wani waje ba ne ba illa mutanen da suke gabansu, wajen da ya fi nasu ƙarfin nature energy. Yayin da kake dannawa, kamar yadda Kalgon ya faɗa, nature energy ɗin ƙaruwa yake. Mai littafin ya ma yi amfani da wani irin sikeli na nature energy, yana faɗar yanayin yadda nature energy yake canjawa, yana girma, yana ƙara ƙawa. Duk tafiya da za ka yi ta kilomita 5, in dai ciki kake yi, to nature energy zai dinga samun ƙari. Ya yi maganganu masu kyau akan shi kansa tsarkin nature energy ɗin da amfaninsa ga jiki, da yanayin yadda mutanen da suke ciki har abada za su fi mutanen da suke waje ƙarfin fasaha, saboda ba ma iska ɗaya suke shaƙa ba. Bayanai ne masu yawan gaske, amma ba su kashe wa Edad gwiwa ba. Yana jin cewa ko ba daɗe ko ba jima, yadda ya ƙallafa ransa, cikin nan fa zai shiga. Bayan ɗan lokaci ya rufe littattafan ya guda biyu, ya kuma juyo ya kalli Dallas. Tabbas ya ji daɗin waɗannan littattafai, sai dai kafin ma ya fara cewa komai akwai tambaya da yake so zai yi wa Dallas. Kai ma demon ne, ya aka yi ka ƙare a wannan ɓangare na duniya? Edad ya tambaya. Za ka iya cewa yana so ya tabbatar da ɓangaren da yake na duniya a yanzu, sannan kuma yana so ya tabbatar da a wane kewaye yake a ɓangaren na duniya ta hanyar wannan tambayar tasa. To aini ƙaramin demon ne, ka tuno? Su kuma ƙananan demon za su iya amfani da kowace ƙasa suke so su zauna. Saboda haka dai tabbas a kudu yake kenan. Ya daɗe ɗan ya shiru. Yana daga ilimin da ya ƙara a cikin wannan littafi wanda bai ji shi ba daga bakin Kalgon. Duk da yake ga yanayin yadda tsarin duniya yake, to amma yawanci duk inda za ka je a wannan ɓangarori, kama daga gefen kan iyaka zuwa kan iyaka zuwa outer region, dukkaninsu za ka tara a raba suke gida biyu. Akwai kudu, akwai arewa. Ba wani abu ba ne ba aka sa aka raba ko wata katanga. To amma dai tsakanin mutane da jinsi kala-kala na mutane da kuma ƙabilu na jinsin demons ba a zaune lafiya. Ko da ka gansu a fuska suna zaune suna dariya, kowa ya samu dama zai iya aika kowa lahira. Saboda haka yawanci za ka tarar mutanen suna zaune a kudu, su kuma demons ɗin za ka tarar suna zaune a arewa. Ya danganta da ɓangaren da kake. Mai littafin ya yi bayani akan cewa in kana shiga ciki akan juya wannan, wani lokacin ka tarar mutane sun koma arewa. Mai littafin yana da tabbacin a outer region mutane ne a arewa, su kuma demons ɗin suna kudu. To amma dai abu guda ɗaya shine ba waje ɗaya ake zaune ba. Hakan ne ma yasa Edad ya yi wa Dallas wannan tambaya, yana so ya ji a kudu suke ko kuma a arewa. Domin sanin hakan yana da muhimmanci duk lokacin da Edad ya tashi ya yi niyyar barin wannan ɓangare ya shiga ciki, sanin inda yake zai sa ya fuskanci wani waje zai fuskanta, gaba zai ko baya zai. Jin cewa Dallas ya amsa cewa a kudu suke, kuma mai littafin ya jaddada cewa a kan iyaka mutane da ƙabilunsu su ne a kudu. To hakan yake nufin kenan shi ma Edad A kudu yake, duk kuwa da cewa ƙabilarsa ta demons ce. Ƙabilar dragons da elves dukkaninsu suna arewa a wannan yanki na kan iyaka. Babban abin tambaya shine, menene ya kawo Dallas wannan ɓangare? To amma dama Edad ya gani a cikin littafin ƙananan demons ba a fiye takurawa ba a kai. Yana alaƙarsu da mutane tana da dogon tarihi, saboda haka za ka tara kusan ko'ina aka iya samun su. Manya-manyan ƙabilun ne ko kaɗan ba a ga maciji. Domin duk inda za a haɗu a zauna zai wahala ka ji an wanye lafiya. Bayan ɗan lokaci, Edad ya san sun ɓata sama da minti 40 a kan hanya suna tafiya, duk da yake ba tsayawa suka yi ba, yana tafiya yana karatu. To amma kuma duk da haka yana jin cewa ɓata lokacin ya fara yawa. A wani lokacin ne ma sai ya ankara cewa gajiya ta fara shigarsa. Bayan kuma gajiya ga ƙishirwa da yunwa. Yana ɗan lissafe-lissafe ne sai ya tuno cewa lokacin yana duniya yana iya yin azumi tsawon kwana ɗaya ba ma tare da ya ji wani yunwa ba. Tun daga wannan awar har sai ta ƙara zagayowa a washe gari. Kuma duk da haka ba zai buƙaci ya ci wani abinci ba. To amma akwai yiwuwar ga dukkanin alamu bai zo da wannan fasaha tasa wannan duniya ba. Kuma wataƙila ya zo da ita bai gano ta ba ne. Kamar Immortal Dice ɗin tana so ta ba shi amsa, sai kawai ya ga allo ya bayyana a gaban idonsa. Ka samu sabuwar fasaha mai suna Hunger Resistance. Ba za ka ji yunwa ba, sannan kuma jikinka ba zai mutu daga yanayi na rashin abinci ba. Kana so ka tabbatar da wannan skill ɗin ya shiga cikin fasahohinka. Kar fa ka manta sauran gurbi ɗaya ne rak ya rage maka. Ka zaɓa cikin dabara. Yadda ya cije haƙora. Ba fa yadda za a yi asara gurbinsa guda ɗaya na ƙarshe akan wannan fasaha. Ba gajiya, ba ka gaji ba ne? Ba ka jin yunwa? Kwatsam sai Edad ya tuna ba shi kaɗai ba ne, kuma abokin tafiyar tasa bai nuna wata gajiya ba. Dallas murmushi ya yi. Wannan ita ce tambaya ta farko da ta shafe shi akan kansa da Edad ya masa. Ba na ji. Yayin da na shigo nan na samu fasaha ta acquired skill wadda ake kiranta da hunger resistance. Ai ta haka ne ma na rayu tsawon waɗannan shekaru a nan. Lalle fasaha akan gurbinta. Amma kuma gurbi nawa kake da shi? Ina jin ba za ka yi asarar gurbin ka marasa yawa akan yunwa ba ko? Gurbi biyu ne da ni. Ko da yake idan ma za a yi maganar gaskiya, ni ma lokacin da zan ƙaddamar da wannan fasaha sai da na ta yin shakku. Amma ka san yunwa. Ba zan iya jure ta ba bayan na yi azumi na wata ɗaya a jere. Dallas ya ja numfashi yana tunano abubuwan da suka faru a wancan lokaci. Edad ya ɗan yi tunani akan abin da Dallas ya gaya masa. Yana buƙatar ya san wai haƙiƙanin ma menene yake tabbatar da waɗannan gurabe na acquired skills da yake samu. Da fari ya samu gurabe guda biyar tun ma lokacin da ya bayyanar da fasahohinsa, to amma kuma Dallas shi guda biyu ne da shi. Wataƙila mutum na gaba da zai tara shi ma zai samu gurabe ne na daban. Bayan wata awa guda suna tafiya, Edad idanuwansa sun faɗa ciki, sannan kuma fatarsa ta fara yamushewa, amma kuma dai duk da haka Dallas yana nan tsaye ƙiƙam, babu wani canji a jikinsa, babu alamun gajiya. Awa nawa za mu yi ne? Gabaki ɗaya wannan hawan awa 4 ne kacal. Yaushe za mu ga aljanar dabbar da take gadin wannan hawa? A ƙarshe dai Edad kasa daurewa ya sai dai faɗa abin da yake cikin ransa. Ɗan abin da yake buƙata kawai ɗigon ruwa ne, a ɗan ɗisa masa shi akan harshensa ya ɗan ji lema. Ba jimawa ya fara jan ƙafafuwansa kusa-kusa da juna, hannayensa ba sa barin gefen jikinsa.
Yana tafiya cikin yanayi na tashin hankali, kana ganin sa ka san zallar yunwa ce kawai azababbiya. Idan ka haɗa wannan da gawar da yake ɗauke da ita, sai ka ga yanayin tafiyarsa tafiya ce mai ban al'ajabi. Ba zai yiwu ba, ba fa zan mutu da yunwa ba. Yunwa ba za ta iya kashe ni ba. Edad ya ƙara ji a cikin ransa, kasancewa ba zai iya buɗe baki ya magana ba. A daidai wannan lokaci ne ya ɗauko wani abu a cikin yanayin izzarsa na spiritual sense. Wannan abin bin su yake yi a hankali a hankali ta can gefe. Saboda haka Edad bai ma san lokacin da ya saki dunƙulen naushi na lava fist daga hannunsa ba ya tunkari wancan abin. Tunda yake dai su su biyu ne, to ya san duk wani abu da ba su ba kawai abokin gaba ne. Kafin ma abin da yake bibiyar tasi ankara, tuni naushin da Edad ya jefa ya je ya haɗu da shi. Ɓangarorin guda biyu suka haɗu suka fashe. Ban san cewa kai ma ma'aboci fasaha ba ne ba na element. To amma me ka kai wa wannan hari? Ka ga wani abu ne? Dallas ya tambaya. Yana magana yana kallon narkakken dutsen da Edad ya jefa a ƙasa, wanda har yanzu yake fitar da tiriri na wuta. A na ga ƙwarangwal, ƙwarangwal na gani ya gilma, in ji Edad yana cije baki. Amma Dallas juyawa ya bai ga wani ƙwarangwal ba. Nan da nan Dallas ya fara tunani ko yunwa ce ta fara cin abokin tafiyar tasa. To bari mu motsa daga ɓangaren waɗannan matafiya guda biyu zuwa ɓangaren Tyrant. Tyrant dai tuni ya riga ya gano yanayin yadda mutanen da suke kewaye da shi suka zo da munanan manufofi, kowa cewa yake wani ɓangare na jikinsa nasa ne. Zaka iya cewa zai yi wahala Tyrant ya tsira da ransa idan dukkanin waɗannan mutane suka haɗe masa kai. Saboda haka fa hanya mafi kyau shine ya samar da rigima a tsakaninsu. Yana da wannan fikira. Bayanin intelligence ɗinsa ya kai matakin da zai iya haɗa mutane rigima. Saboda haka Tyrant duddubawa ya kakkalli dukkanin ƙungiyoyin da suke cikin hawa-hawansa a yanzu. Idan da a ce zai iya gane wane dungeon ne yake ƙarƙashin wane gida, wane gida ne suka zo neman wane dungeon. Saboda haka nan da nan zai iya haɗa su rigima ta hanyar bawa dungeon ɗin wannan ya miƙa shi hannun wannan, su kuma na wannan ya ba wa waɗannan. Sai dai kuma hakan ma ba zai masa wahala ba, tunda yake dai zai iya amfani da nature energy ɗinsa ya ji maganganun da mutane suke yi a waje. Zarar zai ji waɗannan maganganun, kaga zai iya amfani da su ya gane cewa a ina ake kuma na waye na su waye. Akwai sama da mutane 100 wanda sababbin zuwa ne wajen wannan dungeon ɗin. Tuni ma an fara kafa tentuna, sama da kalar tenti guda bakwai sun mimmiƙe suna fuskantar hanyar shiga wannan dungeon ɗin. Kowane tenti za ka tarar akwai tambari da yake da shi a ƙofar shiga, tambarin da yake nuni daga gidan da wannan masu tenti suka fito. Shugabannin tentin tattaunawa suke yi a kan yanayin yadda za su yi su ƙwace dungeons ɗinsu. Kowa zuwa yanzu an fa sanarwa da shugabanninsu cewa ga inda ɓarayin dungeon ɗin nan suke. Mai lissafi zai iya cewa kamata ya yi su fara neman ɓarayin dungeons ɗin. Dungeon thieves ɗin su fara fitowa fili, in ya so in sun musu hukunci sai su zauna a hankali su raba abubuwan da dama nasu ne. To amma idan kowa ya rufe, amma manta da waɗancan ɓarayin tun da yake da ba su yi nasara ba, to me zai hana ba za su fara ƙwace dungeons ɗinsu ba, sirrikan da suke ciki su ɓoye? Ai babu abin da Mutanen wannan zamanin suka ƙi jini irin a ce sirrikan cikin dungeons ɗinsu sun bazu. Nan gaba ko da mutane ne za su zo su shiga kenan sun san sirrin dungeon ɗin, ba za a samu kuɗi da shi ba. Saboda haka mutanen da suke zaune shugabanni a waɗannan tantuna lissafinsu guda ɗaya ne. Yaya za a yi ya zamanto cewa sun dawo da abubuwan da suka rasa? Za ka iya cewa a daidai wannan lokaci ya bayyana ƙarara cewa babu wani wanda yake so ya bar sauran su shiga cikin wannan dungeon ɗin. To amma kuma akwai tambayoyi masu dama wanda suka kasa amsawa. An ci sa'a shugabannin ba su yanke shawarar su fara zare takobi suna kai wa juna sara ba. Wannan dalili sai yasa suka zauna a teburin sulhu. Bayan sun zauna a teburin sulhun ne ɓangarori guda bakwai suka zauna suna fuskantar ƙofar shiga wannan dungeon ɗin. Abin da suke so shine su tattauna shirinsu na gaba da za su. A bayyane dai yake kowa a cikinmu yana da wani ɓangare na wannan dungeon ɗin da nasa ne. Wata mace ce wacce take ɗauke da takobi a kafaɗarta ta hagu ta yi magana, tana sanye da tambari wanda yake nuni da sararin samaniya, amma a tsakiyar sararin samaniyar walƙiya ce ta ratsa ta tsakiya. Tambari ne na gidan House Dennis. To amma wannan abin kwata-kwata bai yi kama da hankali ba. Wani mutum sanye da doguwar riga baƙa ya faɗa. Mu abin da muke gani wannan kawai fito na fito ne da ake so a yi da ƙungiyarmu. Mutane guda uku wanda dukkaninsu suna sanye da baƙaƙen kaya ne suka gyaɗa kai cikin yadda akwai alamun fushi a kan fuskarsu. Yaya za a yi a ce sama da dungeon ɗinmu guda 30 sun ɓace, babu su, babu alamunsu, ku kuma dukkaninku nan da kuke kawai dungeons ɗin da kuka rasa 'yan kaɗan ne, 'yan tsiraru, wasu ma a cikinku dungeons guda biyu kacal suka rasa. In ba fito na fito ba da ƙungiyarmu da kuke so ku yi, menene haka? Wai ba za ku rufe mana baki ba? Ku 'yan tawaye, kullum idan an zo za a yi magana, magana ta fahimta, ba za ku shiru ba. Wani mutum ne wanda yake sanye da tambarin gidan Bayar ya magana. Ba ku ku kaɗai ba, ƙananan demons su ma sun rasa dungeons da yawa. Dukkaninmu a cikin jirgi ɗaya muke, ku saurara mu samo wa kanmu mafita. A daidai wannan lokaci sai hayaniya ta ɓarke a tsakanin ɓangarorin guda biyu. An ɗauki mintuna da yawa suna kai komo. A ƙarshe dai ba su cimma matsaya ba. Mafiya yawa daga cikin ɓangarorin sun ma fara yin barazana fa za su zare takobi su fara saran na kusa da su idan dai har ba a yadda za a dawo masu da dukkanin abin da suka rasa ba. Wasu ma suna cewa su ba su yadda kowa ya sake shiga ciki ba, saboda kada ma a je a ɗebe masu kayan da suka daɗe suna ajiyewa a cikin wannan dungeons ɗin. In ya so bayan an dawo musu da shi daga baya sai a yi maganar yadda za a yi a je a kamo waɗancan ɓarayi a ɗauki hukunci a kansu. Amma hayaniya babu abin da za ta yi magani. Yayin da suke ta hayaniya, hatta wancan macen da wancan namijin da ya fito daga gidan Bayar wanda suke ta ƙoƙari su kwantar da hankalin mutanen da suke wajen ba su samu nasara ba. A lokacin ne wani ƙatoton allo ya bayyana. Nan da nan wajen ya shiru, mutane suna tunani ko Immortal Dice ce take saukan musu da saƙo. Amma ba jima suka gane cewa saƙon daga cikin dungeon ɗin yake fitowa, domin hasken yana fitowa ne daga cikin ƙofa. Dungeons guda 100 sun haɗe zuwa babban dungeon guda ɗaya. Dungeon mai hanya ɗaya wanda yake one way. Kafin hawa guda uku na farko su zama an buɗe su, mutanen da za su shiga ciki kaɗai ma'abota izza ne matakin Armed Conquerors.
Su su kaɗai ake gayyatar su su zo su gwada sa'arsu. Mutanen da suka wuce matakin Armed Conquerors ba a gayyatar su cikin wannan dungeon har sai bayan lokacin da aka sake buɗe hawa na huɗu zuwa sama. Kowane hawa yana da adadin lokaci, adadin lokaci wanda idan baka kammala hawan ba, to daidai yake da ka sadaukar da rayuwarka da numfashinka, kuma za ka zama abinci. Dukkanin wani wanda zai shiga yana buƙatar ya samar da ƙungiya ta mutum uku. To a nan za mu dasa aya a wannan littafi na Kundin Ɗan Masani. Mu haɗu a karatu na gaba.